Yau 29 ga watan Disamba shekara ta 2023, wanda kuma ya sa'a da 16 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya. 'Yan sandan sarauniya suna zubar da mutuncin 'yan sandan Najeriya. Hukumar kula da aikin 'yan sanda a Najeriya ta koka kan abin da ta kira da rashin nuna ƙwarewa da aikin 'yan sandan sarauniya ko kuma 'yan sandan sa-kai da ke nunawa a ƙoƙarin da suke yi wajen tallafawa tsaron al'umma. Hukumar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da shugaban yaɗa labaranta Ikechukwu Ani ya fitar, inda ta nemi a canja wa 'yan sandan sarauniya kaki ko inifom ko kuma a rushe ayyukansu a jihohi matuƙar ba za a riƙa biyan su haƙƙoƙin aiki da kuma kula da su ba. A cewar hukumar, akwai hatsari a baiwa 'yan sandan sarauniya bindiga kuma a ba su lasisin samar da tsaro da tabbatar da doka da oda a jihohi da yankunan ƙasar ba tare da biyan su albashi ba. Hukumar ta gano cewa 'yan sandan sarauniya suna karɓar cin hanci a hannun 'yan Najeriya ta hanyar tilastawa da kuma tsoratarwa. Ta kuma ce hankalinta bai kwanta ba da tsarin rundunar 'yan sandan sarauniya ta musamman da kuma yadda take tafiyar da ayyukanta a faɗin Najeriya. Ta ce tuni ta tuntuɓi Sufeton 'yan sandan Najeriya game da buƙatar sauya fasalin rundunar kuma da ayyukanta. A cewar hukumar, sauya musu kaki zai taimaka sosai wajen sa ido kan ayyukansu da ma sauran jami'an 'yan sanda tare da tsame rundunar 'yan sandan Najeriya daga zargin da take sha saboda rashin ɗa'ar da 'yan sandan sarauniya ke nunawa. An rawaito shugaban hukumar ta PSC Solomon Arase, wanda tsohon jami'in ɗan sanda ne, yana cewa hukumar za ta yi aiki tare da shugabancin rundunar 'yan sanda ta ƙasar domin tsaftace ayyukan 'yan sandan sarauniya. Babban Sufeton 'yan sandan Najeriya ya ba da umarnin tura jami'ai da kayan aiki na musamman zuwa jihar Filato kwanaki kalilan bayan hare-haren da suka yi sanadin kashe mutum sama da 200. Babban Sufeton Kayode Adeolu Egbetokun ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da rundunar ta wallafa a shafinta na sada zumunta, wadda ta sanar da ziyarar shugaban 'yan sandan ya kai zuwa jihar Filato. Ya kuma ba da umarni ga mataimakin sufeton shiya ta huɗu ya koma jihar Filato da aiki nan take. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga hukumomin Najeriya da su gudanar da bincike kan hare-haren na jajiberin Kirsimeti. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.